Muna roƙon Ubangiji ya sa mana albarka, ya karɓi dukkan abin da muka karanta. Wannan karatu duk da ake ana yin sa ne hidima ga shugaba sallallahu. Muna roƙon Allah albarkacin wannan annabi dukkan bukatun mu ka biya mana, bakin mu duk da suka zo daga kusa da nesa Allah ka mai da su gida lafiya. To bismillah.
وشتم رجل عائشة بالكوفة فقدم إلى موسى بن عيسى العباسي.
Wani mutum ya dangana bakan magana ga Nana Aisha a ƙasar Kufa, sai aka gabatar da shi zuwa wajen Musa ɗan Isa al-Abbasi.
فقال: من حرر هذا؟
Sai ya ce wai waye shaida a wannan abun?
فقال ابن أبي ليلى: أنا.
Ibn Abi Laila ya ce ai ni ina nan da ni a gabana aka yi wannan al'amari.
فجلد 80.
Sai aka yi masa bulala 80.
وحلق رأسه.
Ya sa aka yi masa aski.
وأسلمه للحجامين.
Ya miƙa shi ga wanzamai suka tsatsaga masa jiki.
وروي عن عمر بن الخطاب
An rawaito daga Sayyidina Umar ɗan Khaddabi
أنه نذر قطع لسان عبيد الله بن عمر.
Ya ce ya ɗauki bakance za a kamo Abdullahi ɗan Umar, Ubaidullahi ɗan Umar ɗansa kenan. Ya ce in an kamo shi aka kawo shi za a ɗauko ka yanke masa harshensa. Me yasa?
إذ شتم المقداد بن الأسود.
Domin ya dangana bakan magana ga Miqdadu ɗan Aswadu, babban sahabi ne ko na annabi.
فكلم في ذلك.
Sai aka dinga rarrashin Sayyidina Umaru akan haka.
فقال: دعوني أقطع لسانه حتى لا يشتم أحد بعد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Yace ku ƙyale ni kawai in yanke man harshen nasa, har bayan hakan wani ba ya sake ɗaukan hanyar da zai jefa bakan magana ga sahabban manzon Allah ba.
وروى أبو ذر الهروي أن عمر بن الخطاب
Abu Zarrin Alharawi ya rawaito cewa Sayyidina Umar ɗan Khaddabi
أتي بأعرابي يهج الأنصار.
an zo masa da wani balaraban ƙauye da ike yi wa mutanen Madina zambo, ina jefa bakan magana gare su.
فقال: لولا أن له صحبة لكفيتكم.
Ya ce wallahi ba dan na san shi ma sahabi ba ne da na isan muku da shi, da yin kashe shi.
قال مالك:
Imamu Maliku ya ce
من انتقص أحدا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
duk wanda ya tauye darajar ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama
فليس له في هذا الفيء حق.
to a cikin wannan baitul mali na musulmai ba shi da rabo ko ɗaya.
قد قسم الله الفيء في ثلاثة أصناف.
Domin Ubangiji ya raba baitul malin musulmi a cikin mutane guda uku.
فقال: للفقراء المهاجرين الآية.
Sai ya ce na farko za a ba wa fuqara'ul muhajiri na sahabban manzan Allah na Makka.
الآية.
Karanci aya har ta.
ثم قال:
Sannan sai dangi na biyu.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم.
Su ne waɗanda suka tanadi gida da imani gabaninsu a gabaninsu, to su ne mutanen Madina.
الآية.
Karanci aya har ta.
وهؤلاء هم الأنصار.
Wannan su ne mutanen Madina.
ثم قال:
Sannan sai Ubangiji ya ce
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
sannan sai waɗanda suka zo bayansu suna cewa ya Ubangiji kai gafara gare mu. Dama iyakacin mutanen duniya kenan. Daga muhajiruna sai ansaru, bayan muhajiruna sai allazina ja'u min ba'dihim, sai waɗanda suka zo daga baya.
فمن تنقصهم فلا حق له في فيء المسلمين.
Duk wanda ya tauye darajar sahabban manzon Allah to kaga ba shi da rabo a cikin wannan jama'a ta musulmai.
وفي كتاب ابن شعبان.
Su ne kaso na ukun, su ne wanda Allah ya ce su na bayan waɗanda in suka zo su abin da suke cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To wannan su ne kaso na ukun waɗanda kaga kenan wanda shi ba ce ake rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani ba, to ba shi a cikin wannan zirin.
نعم.
نعم. وفي كتاب ابن شعبان.
Ya zo a cikin littafin ɗan Sha'abana.
من قال في واحد منهم إنه ابن زانية وأمه مسلمة.
Wanda duk ya faɗa ga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, wani ya ce shi wancan sahabi babarsa mazinaciya ce.
وأمه مسلمة.
Alhalin mahaifiyarsa kuma musulma ce.
حد عند بعض أصحابنا حدين.
To a gurin sahabbanmu za a yi masa haddi guda biyu.
حدا له وحدا لأمه.
Za a yi masa haddi saboda ya ci mutuncin sahabin annabi. Za kuma a yi masa haddi saboda ya ci mutuncin mahaifiyar sahabin annabi.
ولا أجعله كقاذف الجماعة في كلمة.
Amma ba zan sanya shi kamar mutumin da iwa mutum mutane jama'a da yawa ice ya samu wasu ya faɗa ya ce su wani duk mazinata ne. To kaga aka ɗauko shi za a yi masa hukunci haddi ɗaya za a yi masa. Amma sahabban annabi su ba haka ba ne. In kai musu haddi, kai musu masifa ko kai musu bala'i, to kowanne sai an bi mar haƙƙinsa.
لفضل هذا على غيره.
Saboda fifikon wannan abu sawaninsa.
ولقوله صلى الله عليه وسلم.
Sabo kuma da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومن سب أصحابي فاجلدوه.
Duk wanda ya zagi sahabbai na ku yi masa bulala.
قال.
Ya ce,
ومن قذف أم أحدهم وهي كافرة هد حد الفرية.
wanda duk ya jefi mahaifiyar ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, alhalin ita wannan mahaifiyar tasa ba ta musulunci a lokacin nan. To duk da haka sai an wa mutum haddi.
لأنه سب له.
Domin kaga ya ci mutuncin sahabban annabi.
فإن كان أحد من ولد هذا الصحابي حيا قام بما يجب له.
Idan ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan sahabi yana raye, to sai ya zo ya tsaya akan haƙƙin kakansa ko babansa.
وإلا فمن قام من المسلمين كان على الإمام قبول قيامه.
In ba haka ba kuma duk wanda ya tsaya zai kare mutuncinsu daga cikin musulmai, to ya zama wato shi shugaba ya tsaya da wannan abun nan ɗin.
قال.
Ya ce,
وليس هذا كحقوق غير الصحابة.
Ya ce ai wannan ba kamar haƙoƙi ne na wannan sahabban manzon Allah ba.
لحرمة هؤلاء نبيهم صلى الله عليه وسلم.
Saboda alfarmar waɗannan sahabbai, saboda matsayin shugaba. Saboda shugaba ne, duk abin da ya danganci shugaba ai magana ta ƙare. Allah ya sanya manzo Allah shine a ƙiblar kaunu gaba ɗaya. Shi za a dinga duba duk inda ya motsi a nan lamarin Allah yake. Duk inda ya kawaici a nan lamarin Allah yake. Wannan dole sai an cika duniya da wannan magana. Dole sai duniya ta gane cewa shugabanmu shine afdalul khalqi ala itlaq, shine mafificin kaunu gaba ɗaya, shine wanda Allah yake duban halitta kawai ga yaya za su yi masa, ya suke mu'amala da shi. Dan littafin nan gaba ɗayansa fa an yi shi ne dan a koya wa ɗan adam yadda ake mu'amala da shugaba. Saboda haka ba wani magana cewa Allah ya izinin mutum sai idan ya bi Annabi Muhammad, sai ya so shugaba tukuna.
ولو سمعه الإمام وأشهد عليه كان ولي القيام به.
To da a ce shugaba zai ji wannan kuma ya shaidar a kansa, to ya zama shi wannan sarkin ko wannan gwamnan abin da yake a duniya a lokacin ya tsaya. Ba magana fa sahabi ma ake ba yanzu, yanzu mu magana shugaba ake yi ma tukunna. Duk wani mai mulki, duk wani shugaba, malam abin da yake kanka, ka ji abin da masana suka faɗa, abin da yake wajibi a kanka, ka fara kiyaye alfarman mai alfarma tukunna. Ka ji abin da aka faɗa a nan. Yanzu ba magana wai an zagi ko wani waliyi ko wani sahabi ko wani, a'a, magana ake yanzu kai a matsayinka da kake riƙe da abin da aka ɗiga ma na ismin almaliku, to ka tsaya tsayin da ka farko duk inda kake, ka tsaya ka tabbatar har ka gama mulkinka janabin manzon Allah yana nan lafiya. Wannan shine farkon magana.
Ba mu da takobi, ba mu da makami, mu talakawa ne, bi muke yi. Allah bai yadda, shugaba bai yadda al'umma su zauna kara zube ba, sai ta ƙarƙashin shugaba wanda za a ɗora shugaban nan. Kuma shi sa Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. To man tasha'u ya hada da musulmi da kafiri. To kai musulmi da aka ɗora maka sunan almaliku, to ka ya wajibi ne a kanka ka kiyaye alfarmar shugaba. Kar ka yadda in ba ka so Ubangiji ya ɗau mataki a kanka. Da duk wani mai riƙe da jagoranci, ka ji abin da aka faɗa. Kai shugaba, duk wani abu da yake kaiwa da komowa ka sani, domin akwai idanuwanka a cikin al'umma gaba ɗaya. Saboda haka farkon magana, ka kiyaye darajar shugabanmu. Darajar manzan Allah ita ce wacce take za ta lamunce zaman lafiya a duniya. Baya da taɓa darajar annabi, duniya ma ba za ta zauna ba. Ubangiji ba abin da yake duba a cikin talikai, a cikin bayi, sai matsayin shugaba. Kuma kullum Allah nuna wa al'umma yake matsayinsa fa ba fa na wasa ba ne. Akwai nan na faɗi ayan nan da Allah ya faɗa. Ka ji maganar imani, ka san dai ita ce kan gaba. To Ubangiji ya gaya mana in ba ladabi ga annabi ba imani gaba ɗaya. Ba imani. Sai an samu iya mu'amala da annabi sannan imani zai zauna. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Kaji ko? Allah ya ce kawai ni a guna ba wani mumini sai wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah. To shikenan, kaga dai kamar magana ta tsaya ana. Sai ya ce a'a, ai akwai abin da nake nufi zan gaya muku. Ce wa iza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu. Su waɗanda suke tare da shi ɗin nan da kuka ji ina cewa wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum, to sun cika wannan sharadin sannan suka zama ma'ahu ɗin nan. Sai ce wa iza kanu ma'ahu, idan suna tare da shugaba ala amrin jami'in, shugaba ya ce kowa ya zo, to duk an haɗu, an taru, an zo ana jiran me zai yanke hukunci, me zai faɗa. Allah ya ce to idan suna nan lam yazhabu, to su wa'annan muminan da na yadda su suka yi imani da Allah, suka yi imani da annabi, to zaka ga su ta farko idan shugaba ikira su suka zauna, lam yazhabu, ba wanda ya isa ya tashi ya tafi gida hatta yasta'zinu, har sai sun zo sun ce ya Rasulallah, muna neman izini, za mu je mu dawo, za mu je gida mu dawo. Sai Allah ya ce to idan sun zo sun nemi izininsa, sai ya ce innal lazina yasta'zinunaka, kaga duk waɗanda suke zuwa su nemi izininka, ulaiikal ladina yu'minuna billahi wa rasulihi, ni abuna wannan su ne mu'minai. To yanzu wannan neman izinin na annabi yanzu yayi wafati, kana nufin aya ta dakata kenan? A yanzu aya take aiki. Sai ka nemi izinin shugaba a cikin yi da hanawa, a cikin yi da bari. Sai ce waɗanda suke neman izinin ka ya Rasulallah, to waɗannan ni a guna, in ji Allah, waɗannan su suke su ne mummunai kawai a guna. To shikenan, to tunda sun nemi izinin ba shikenan ba, to sai ya ce fa idan sta'azanuka, idan sun zo sun nemi izinin naka ya Rasulallah, fa zan liman shi ita minhu, zaɓi wanda ka ga dama ka ce kai mai izini, wanda baka ga dama baka ce kuma ka zauna. Ka fa. To wai da aka zo nan ma in ya ce kai je ka, kai kuma ka zauna, ko kuma duk gaba ɗayan ku ban yarda ba ku koma ku zauna, ke su koma su zauna. To idan ka ce su tafi ko ka ce su zauna ɗin, wasu daga lahum Allah, ka neman musu gafara don sun taka min layi. Ya akai kana nan wani ya ce zai tafi? Ka neman musu ka ce ni in gafarta musu.
Ba fa su za su nemi gafara ba a lokacin fa. Ba zan saurare su ba, kai za ka ce in yafe musu. Saboda in kana nan ba a tafiya, in kana nan sai dai a haƙura a zauna da kai. Kaji shugaba ma mutane ba su san kiyaye wannan da'ira mai ƙarfi. Wannan shine shugabanmu. Wannan shine Maulana Rasulullah. Shine shugaban da Ubangiji yake gabansa da bayansa ya ce, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ni na ishe ka, komai naka ni nake sarrafa shi, ni nake gabanka da bayanka. Saboda haka a kiyaye darajar manzon Allah. Masu mulki ku dinga jin wannan magana. Kar ku yadda a zamanin da kuke mulki a dinga taɓa alfarma. Wannan taɓa alfarma zai kama ku, zai riƙe ku har bayan kun bar mulki, har ƙarshen rayuwarku ba za ku ga wani abu mai kyau ba. Don haka ku kiyaye alfarman manzan Allah, ku kiyaye darajarsa. Idan an kiyaye darajar manzan Allah ne ya faɗa, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Al'ummar musulmi mu tsaya mu san wannan kalma da kyau. Wa tuwaqqiruhu, ya zami mu ji nauyin shugaba, a ji nauyin manzan Allah, a ji nauyinsa sallallahu alaihi wasallam. To mu karasa.
قال ومن سب غير عائشة من أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ففيها قولان.
Yace Wanda idagi ɗaya, wanda ijefa wata magana ba gana na Aisha ba daga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to a cikin sa akwai zantuka guda biyu.
أحدهما يقتل لأنه سب النبي صلى الله عليه وسلم بسب حليلته.
Na farko za a yi masa haddi saboda ya dangana bakan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ta hanyar jefa bakan magana ga mai ɗakinsa sallallahu alaihi wasallama.
والآخر أنها كسائر الصحابة.
To magana ta ƙarshe kuma ita ce wacce za a ɗauka ita ma tana jerin sahabbai, to sai a ɗauki hukuncin a ce wanda ya taɓa ɗaya daga cikin matan annabi hukuncin da za a yi masa hukuncin wanda ya taɓa sahabban manzo Allah.
يجلد حد المفتري.
Za a yi masa bulala irin ta haddin nan na mai ƙagen ƙarya.
قال وبالأول أقول.
Ya ce Ya ce amma ni da na farkon nake amfani.
وروى أبو مسعد عن مالك
Abu Mus'abin ya rawaito daga Imamu Maliku
في من سب من انتسب إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم.
cikin wanda idan gana bakan magana ga wanda idan ganta zuwa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zagi sharifai kenan ko ya zagi jikokin manzan Allah.
يضرب ضربا وجيعا.
Za a yi masa duka mai tsananin tashin hankali.
ويشهر.
Za a yi masa a ɗaura masa igiya, a shashafa masa baki a fuskarsa, a dinga yawo da shi kasuwa kasuwa ana cewa wannan shi yake cin mutuncin jikokin annabi.
ويهبس طويلا حتى تظهر توبته.
Daga nan kuma yake kenan har sai ya tuba ya daina.
لأنه استخفاف بحق الرسول صلى الله عليه وسلم.
Domin kai tsaye duk wanda ya taɓa jikokin manzan Allah ya izgili da matsayin manzan Allah.
وأفتى أبو المطرف الشعبي فقيه مالكة
Abul Mudarrifin Sha'abi ya ba da a cikin wani mutum da ya ce shi ba zai yadda a rantsar da mace da daddare ba.
وقال لو كانت بنت أبي بكر الصديق ما حلفت إلا بالنهار.
Sai ya ce, Ya ce ya za a ce matan nan tawa a ce za a rantsar da ita da daddare? Sai ya ce wai da yar sayyidina Abubakar ce a ce ta zo da daddare, yana nufin na Aisha, kaga ya jefa bakan magana a gare ta.
وصوب قوله بعض المتسمين بالفقه.
Waɗansu masu siffantuwa da fiƙihu suka ce eh ƙwarai wannan maganar tasa ta yi daidai.
فقال أبو المطرف
Abul Mudarrifi ya faɗa,
ذكر هذا لابنة أبي بكر في مثل هذا يجب عليه الضرب الشديد.
faɗar haka ga misalin yar sayyidina Abubakar ko na Aisha ko Sayyida Asma'u ko sauransu, yace to zai wajabta a yi masa bulala mai tsanani.
والسجن الطويل.
A sa shi a kurkuku ya daɗe a ciki.
والفقيه الذي صوب قوله هو أخص باسم الفسق من اسم الفقه.
Malamin da ice ai maganan nan ta yi daidai, to wannan ɗan iska ne. Yawwa, to yanzu ka duba ka gani dai duk kaga dai tarihi ne ke ta maimaita kansa. Tarihi ne ke ta maimaita kansa. A zo a jefa magana ga janabi mai tsarki, wai ka zo wai malami ya dinga cewa to wannan abun ai akwai tawili a ciki. Ba zai yiwu ba. Sai akwai tawili a ciki, ba wani tawili, ba wani tawili. Ita alfarman manzan Allah magana ce, janibi ne guda ɗaya. A kiyaye shi sai a zauna lafiya.
فيتقدم إليه في ذلك.
Sai a gabata gare shi a cikin wancananka.
ويزجر.
Sai a yi masa tsawa.
ولا تقبل فتواه ولا شهادته.
Ba za a karɓi fatawarsa ba, ba za a karɓi shaidarsa ba.
وهي جرحة ثابتة فيه.
Kuma sannan har abada ba za a karɓi shaidarsa ba. Wannan jirhi ne a cikin tabbatacce.
ويبغض في الله.
Da Sharif na Abashi ya buɗa masa guri ya zauna. Sharu Salim ne, jikan Sidi Muhammad ne. A ba shi guri. Amma Abdullahi ba shi guri. Tashi. Amma Abdullahi tashi da kai. Tashi nan Sharif. Yawa zauna. Wannan Sharu Salim kenan, jikan Maulana Sidi Muhammad. Ƙware. Allah ƙara musu karama. To.
ويبغض في الله.
To kuma duk wanda iga wannan wanda yake zagin jikokin annabi, kar ya je na son sa har abada. Saboda taɓa jikokin annabi bala'i ne.
وقال أبو عمران في رجل قال: لو شهد علي أبو بكر الصديق أنه إن كان أراد أن شهادته في مثل هذا لا يجوز عليه فيه الشاهد الواحد فلا شيء عليه.
To ko idan mutum, Abu Imran ne ya faɗa a cikin wani mutum, ya ce da in ji shi mutumin ya ce, ni yanzu ko Sayyidina Abubakar ne iman shaida, a yi shaidan nan ba ta yiwu ba. Sai aka ce to ya za a yi? Ya ce to ai maganar ai yana nufin shaidan mutum ɗaya ba ta karɓuwa addinin musulunci. Ya ce to ba komai. To amma me yasa ya faɗa da Sayyidina Abubakar? Sai ya ce to ka raina Sayyidina Abubakar, a kama shi jikinsa ya gaya masa.
وإن كان أراد غير هذا فيضرب ضربا يبلغ به حد الموت.
Idan kuma ba haka yake nufi ba, a yi ta dukansa har sai ya kusan mutuwa.
وذكروها رواية.
Suka ambaci wannan a matsayin ruwaya.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban Falalu, Alƙali Iyad ya faɗa.
هنا انتهى القول بنا فيما حررناه.
Ce to a nan muka, a nan na ƙare magana ta ni. Ce Alƙali Iyad ya ce to ne a nan gurin na gama a shafa. Iya abin da nake so in faɗa na faɗa. To kaji shine bambancin, shine dalilin da yasa Allah ya faɗi waccan aya. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Kaga yanzu duk inda bawa yake in ya fara abu, to akwai da zai ce na gama. Komai tsawon lokaci. Yanzu ka duba tun furan da aka fara karatun a shafan nan, an manta ran da ma aka fara ta. To yau gashi kuma ana tafi, ana tafi, ana tafi. Yau Alƙali Iyad ya ce hunan ta halƙaul bina. Ce a nan muka ƙare magana. Ya ce na yi iya abin da na yi. Allah ka gani abin da na yi. An ce lokacin da ya gama wannan littafi, ɗaya daga cikin manyan almajiransa sai ya ruya, sai ya ga halar shugaba. To ana zazzaune ga Sayyidina Abubakar yana zaune kusa da shugaba. Sai ga Alƙali Iyad nan ya taho. Shugaba ya ce ga Alƙali Iyad nan ya taho. Sai ya ce Abubakar matsa ya zauna tsakiya. Ya samu haske mala. Ya samu haske. Isa jama'a ba shi komai da ka gani a duniyan nan fa. Billahi la ilaha illa wa manufar Allah a cikin bayan nan shine manzo Allah. Alƙali Iyad Ya yi littattafai manya-manya, ya yi littattafai masu yawa, ya yi addini hidima. Amma yanzu a ciki a shafa kurin ake ji. Saboda ita da Allah ya ba shi wata baiwa sai yi wannan littafin da wani a duniya bai riga alƙali iyali irin wannan littafin. Wasu zai kawo hadisi, ya kawo hadisai na ɓangaren fiqhu, wani ɓangaren jama'il, wani ɓangaren akhlaq, wani ɓangaren haka, kowanne zai kalli wani ɓangare zai ɗauko. Shi sai ya ce shi abin da zai magana wato akan haƙoƙin manzon Allah zai yi magana. Ya haƙƙin shugaba yake, ya kamata mutane su kalli janabin manzon Allah. Ya ce akan abin da zai yi a shafa kenan. Sai ya ce to a nan magana ta tike da mu cikin abin da duk muka rairaye shi.
وانتجز الغرض الذي انتحيناه.
Ya ce a nan buƙata ta ta cika. Ni na yi zancen shugaba. Na gaya wa duniya ga yadda shugaba yake. Na gaya wa duniya shugaba sai sallamawa. A sallama masa. A miƙa wuya zuwa gare shi. Idan ya ce kaza to shikenan wannan kazan ya tabbata. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam, kaga a cikin ashafan nan malaman hadisi haka za su suna ɗaukowa a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Yawa a buɗa Malam Musa ya shigo ciki na haka ne. Yawa samun masa guri daga nan. Yawa ku shigo daga ciki, ku shigo daga ciki. To saboda haka a alƙali ya ce wannan shine manufar da na nufa. Ce ita ce manufata.
واستوفي الشرط الذي شردناه.
A nan sharaɗin da na sharɗanta ya cika.
مما أرجو أن في كل اسم منه للمريد مقنع.
A nan da daga abin da nake ƙaunar duk fasali da duk ƙisimin da na kawo a ashafa, ina ganin duk wanda ya duba zai ga abin da na faɗa ɗin ya gamsar da shi.
وفي كل باب منهج إلى بغيته ومنزع.
Kowane babi idan ka buɗa shi za ka ga na faɗa maka abin da in Allah yadda kana son ka ji wannan abu. Yanzu kaga idan muka dawo, ai za ka ji yadda zai zo bayan babi na biyu fi takamilin lahi ta'ala lahul mahasina khalqan wa khuluqan, yadda ake bayanin zatin shugaba, yadda ake bayanin siffofinsa. Idan ya gama ya tafi can sai ya fara ma bayanin cewa to yanzu an gaya maka duk duniya babu mai kyau kamar manzan Allah, duk duniya ba mai amana kamar manzan Allah, duk duniya ba mai kyan hali kamar annabi. To da ije kisimi na biyu sai ya ce to nan ne dama mahallin da nake so in zo. To yanzu yaya za ka yi mu'amala da shi? Bayan duk ya gaya maka yadda Allah yake magana da shi, ya gaya maka idan Allah zai magana da shi ya yake magana da shi, sai ya zo ya gaya maka ya ce to shi taka tsantsan ake yi da shi, iliminka bai kai i gane shugaba ba, ganewarka bai kai ta gane shi ba. To sai ka je na ɗauko zantukan nan da aka yi ta yi, ya ce shi ne shugaban da tun da ifara magana bai taɓa faɗa saɓani ba, kullum gaskiya yake faɗa, kullum sai ya taima bayani ka gamsu da cewa shugaba shine as-sadiqul masduqu. To shikenan sai ya ce to karfa a zo maka da wata magana can gaba wani ya ce da kai ai karatu ne. Wannan magana za a zo min da ya ce sai a zo maka da wani hadisi. Ke shi shugaba duk abin da ya faɗa shine gaskiya, duk abin da ya aikata shine gaskiya, babu saɓani, bai taɓa yin saɓil da baka ba sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa yin saɓanin magana ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa, yasa ka na cewa ma yantiqu anil hawa, nudiki furuci ma fa baya yi akan haka kurin iyi shi. Allah ce ni nake masa izini. Me ya furuci? Wannan iskar da take fitowa daga ciki a kawo ta makogwaro don ta fitar da harafi. To ba harafin ba ma, ita kanta wannan iskar injin karar da yake fitowa a sarrafa a yi magana da shi, Allah ya ce in ka ji na manzan Allah to ni na ce ya faɗa. Ya gaya wa Annabi Musa ya ce wannan shugaba zai zo duniya, kuma idan ya bayyana to a ja'alu kalami fi famihi, Yace in dai ka ji ya buɗe baki ya magana, yace ba shi ya magana ba, ni ne magana. In ji Allah. Qur'ani ya zo ya ci gaba da nanata mana, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Dan an ga ka ɗebi ƙasa a filin Hunaini, ka watsa wa kafirai mutum 12,000, hankalinsu ya tashi sun firgita. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita. To kamar yana cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ƙasar da kuga ya ɗiba ya watsa ta, na rantse da girma na da buwaya ta ba shi ya jifan ba, ni ne wannan jifan. Ji Allah. Duk inda ma zai kawo irin wannan siga ƙasar yake kawowa. Yan larabci ko sun san meye ƙasar ko? Nan lazina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Allah ne ya gaya masa haka. To alƙali ya ce to wai yanzu kai gashi yanzu abin da Allah ya faɗa, ya za ka yi mu'amala da shugaban? Idan an zo maka da hadisin Zulyadaini, ya za ka yi? Alƙali ya dinga gudu da al'umma a gurin nan. Shi aikinsa duk sawaba ne. Aikinsa shi za yake da wani hali da Allah. Billahi lazi komai ilimin mutum sai dai ya haƙura. Sai dai ka ce na sallama maka, na yadda, na miƙa wuyana. Saboda shi ya tada sallah, yi raka'a biyu, sallah azhar, yace assalamu alaikum. Sahabbai kowa yi sallama. Zulyadaini ya tashi ya je idafa al'amudin masallaci a kasuratu salatu amnasita ya Rasulallah, raka'a biyu aka yi, wahayi aka yi maka, saboda ya san yanzu sai Allah ya masa wahayi. Ya ce to wahayi aka yi yau sallah ta da raka'a biyu ko kumantawa ka yi? Sai ba shari'at ya ce kullu zalika lam yakun. Ya ce ko ɗai ba a yi ba, ba a rage sallah ba, ban manta ba. Alƙali Iyad ya ce waye kai da zaka gane nan gurin? Shari'u ne fa yi magana fa, mai shari'a ne. Shi yasa ake duk wani annabi fa ba a ce masa shari'u sai annabi Muhammad. Domin shi ne Allah ya ce duk abin da ya zo yanke hukunci ma kawai, ko ban ma magana ba, sai yanke hukunci. Ya litta hukumu bainan nas bima araka Allah. Ka yanke hukunci shikenan. In ya yanke hukunci Allah ya ce na yadda. Eh, huwal abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. Eh, bawa ne in yace ya yadda Allah ya yadda. In yace bai yadda ba Allah ma bai yadda ba. Shine ba shi yake yace da wannan yace awalasta qad sallaita ma'ana, alasta qad sallaita ma'ana. Wai ba tare muka ba kai sallah a bayana ba yanzu? Ka zo ka ce ai ma haddi, ka je ka yi sako, baka ma faɗi ma irin haddin. Yace tashi an gafarta maka. Wannan shine shari'u kenan wannan. Duk anbiya'ullahi ba su haka ba. Ba su iya ba. Dama za a kawo musu sako ke ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce, amma fa wucin gadi ne. Idan Rasulullahi ya zo za ka sauka. Ya ce zan sauka mana ƙwarai. Ya ce to yake nan gashi an ce da kai kaza, an ce da kai kaza, an ce da kai kaza. To shi kenan. Shi ko shugaba sai i yanke hukunci. Sai i yanke hukunci yanzu yanzu. Allah ya ce kar a ƙara ɗaga murya a gaban salatar fa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Malam Sabitu Qais, Sabitu dan Qais dan Shammas, daina ganin sa akai a halar annabi. Yana ina ne ce manzo Allah ya ce a je a nemo shi. Aka je gida aka same shi a ƙuryar ɗaki yana zaune. Lafiya ba ka fito ba? Ya ce ai na daina fitowa, a nan zan mutu. A nan za ka mutu? Ya ce wallahi ban kuma fitowa ba. Me yasa? Ya ce ji ne Allah ya ce kar a kuma ɗaga murya. Kuma kun gani murya ta katuwa ce ko? To kuma Allah ya ce in ka je gaban annabi kai shiru, sai ma ya maka izini ya ce kai magana. Kuma in ka zo yin maganar kakka sake ka ɗaga muryarka daidai da muryarsa. Yace ni kuma kun ga katuwar murya ce da ni.
Ba zan iya fita ba. Aka je aka gaya wa shugaba, ya ce a kira shi, ya ce kai banda kai na cire ka, banda kai, banda kai. Sai da Ummu Sulaiman ta ce, ya Rasulallah, akwai wata al'ada da muke da ita idan aka yi mutuwa, sai mu je mu dinga kukan kera. Ai ta kuka, ai ta kukan kera, ai ta kukan kera. To amma addinin ka da zo ce kar a kuma yi. Kar a kuma kukan kera in an mutu. Shine mace ta je gidan da aka yi mutuwa, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Sai a ce ai ita ma soyayya ce tsakaninsu da mutan gidan. Ce wannan al'ada ce da muke yin ta, amma tun da addinin ka ya zo ka hana mun daina. Ta ce amma wallahi da baka hana ba akwai gidan su wani tsakaninmu da su akwai mutunci. Sai in ji idan aka yi mutuwa ina ma in je gidan in kukan kera. Ce ne miki izini je ki kukan kera ki. Billahi lazi ko shekara miliyan kai kana sallah kukan keran nan ya ku tsallaka ka. Tunda ya yi izini ya ce ta yi wannan kuka. Sai shugaba ba wasu mana. Abin da ake so al'umma a so shi da kyau. Kuma aiki ya faga shi nan billahi lazi da Allah ya gama gaya mana yadda yake, sai ya ce to ya za ku so shi. To wannan soyayyar tasa dai kaji abin da aka faɗa. Da uwa da uba su koma baya, ɗanka ya koma baya, matarka ta koma baya, ‘yan uwanka su koma baya, danginka su koma baya, kuɗinka su koma baya, hanyar kuɗin su koma baya, gidajenka su koma baya, a ga shugaba a gabanka. Shi ne sanda za ka yi masa. Allah ya ƙara masa tsira da mu.
وقد سفرت فيه عن نكت تستغرب وتستبدع.
Alƙali Iyad ya ce a cikin Ashafa na kawo fa'idoji da duk in ka ji su sai ka ji baƙi ne, baka saba jin su a ko'ina ba. Kuma wa tustabda'u, kuma na kawo fa'idojin da ka karanta su zaka ga cewa fa'idoji ne ƙayatattu.
وقرأت في مشارب من التحقيق لم يورد لها قبل في أكثر التصانيف مشروع.
Ya ce da tashi zan yi Ashafa, na je mashayu na ilimi, na tsotso ilimi, mashariba mina ta haƙiƙi kenan. A nan gurin kakace wato Alƙali Iyad ya karanta littattafai da sun fi ƙarfin tunaninka, sannan kuma Allah ya masa fatahi. Wannan mashariba mina ta haƙiƙi akwai wannan wani fatahi ne da in mutum yana hidiman manzan Allah, to shi kuma ba a littafi zai karanto wannan ba. Isa daga yawa daga su masu karatun littafi sai su ce a cikin Ashafa akwai da'ifan hadisai da yawa, akwai kaza, akwai ba ta da inganci sosai. Ba ku san Alƙali Iyad ba. Ya ce na je na sha a cikin mashayu na tahqiqi wanda da yawan littattafan duniya ba a shawo wannan ilimin an zuba a ciki ba. Ya a shafa kurin aka zuba wannan ilimin. Ya ce su ma ni ma Allah ne ya bani su kurin, saboda na nufi shugaba zan masa hidima.
وأودعته غير ما فصل وددت لو وجدت من بسط قبل الكلام فيه.
Ya ce kuma a cikin Ashafa na ajiye ba fasali ɗaya ba, ba fasali biyu ba, wasu fasalai ne a cikin ashafan nan. Su kuma sanda ina rubuta ta, zuciyata ta dinga burin ina ma a ce na samu wani malami da ya tattauna wannan karatun a cikin littafinsa don in rage samun wahala in ɗiba nima in zaba a ashafata. To amma akwai fasalan da ban ga wani malamin da a duniya ya iya kwankwasa wannan ƙofar ba ma, balle ya rubutu a kai. Da haka ni ne farkon wanda na fara bayani akan wannan.
أو مقتدا يفيدنيه عن كتابه أو فيه.
Kuma a cikin Ashafa na rubuta wasu fasalai waɗanda na yi burin ina ma a ce na samu wani malami wanda zan je in tambaye shi in ce ala gafata malam, abu kaza na shugaba ya ike, ya bani bayani, ko kuma a littafinsa in buɗe in ga yayi wannan bayanin. Ya ce duk ban samu ba, ban samu mai iya min wannan bayanin ba, ban gani a littafi ba. Wannan daga mohiba ce ta sirrin halara kawai aka bani na zuba a cikin littafin nawa.
لأكتفي بما أرويه أما أرويه.
Dan ya zama na samu isuwa daga abin da nake ruwaitawa mutane ga abin da zan ruwaice shi.
وإلى الله تعالى جزيل الضراعة.
Ya ce gwaggwaɓin ƙasƙantar da kai ya tabbata ga Allah. Wannan duk abin da na faɗa ɗin nan ba wai alfahari nake ba, ba cika baki nake ba. Eh, na san cewa komai daga Allah ne.
والمنة.
Da kuma baiwa.
بقبول ما منه لوجهه.
Ta hanyar ya karɓi abin da aka yi shi liwajihihi saboda Allah. Yace abin da duk na yi na ashafan nan ba daga ni ba ne, daga Allah ne. Kuma da Allah aka nufa da ita. Yasa littafin Allah ya masa albarka.
والعفو عما تخلله من تزين وتصنع لغيره.
Kuma Allah ina neman afuwarka a cikin littafin nan duk abin da na rubuta don nuna gwaninta ilimi ko don nuna cewa ni malami ne, Allah ka yafe mu. Kaji bayin Allah ma.
وأن يهب لنا ذلك بجميل كرمه وعفوه.
To kaga ku Allah wani abin sha'awa da zaka gani idan ka je makwancinsa. Gashi shi alƙali ilmi a shafa daidai kafar alƙali Iyad ɗin kuma ga alƙali suka yi raju. Shi kuma alƙali suka yi raju babban malamin nan wanda ya ɗau a shafan nan ya mai da ita waƙe baiti 7,000 da wani abu. To suna nan a gu ɗaya karamcin annabi ya kwantar da su a gurin. Ga alƙali Iyad ga alƙali suka yi raju. A gu ɗaya suke fa, ko mutum ɗaya babu tsakaninsu. Shi alƙali Iyad ya yi a shafar shehu suka yi raju al'ayyashi ya waƙe ta gabaki ɗanta a cikin baiti guda 7,000 da wani abu. Abba ba Allah yana da bayi mala. To kaji alƙali Iyad yake cewa Allah duk abin da na yi a cikin littafin nan don in nuna gwaninta ilimina ko don in nuna malanta, to ka yafe mu.
وأن يهب لنا ذلك بجميل كرمه وعفوه.
Sannan kuma ilamunce mana haka ya ba mu haka da ainihin kyakkyawan karamcinsa da afuwarsa.
لما أودعناه من شرف مصطفى.
Ya ce Allah amma abin da nake so ka kalla, ka dubi abin da na zuba a cikin ashafan nan na sharafin manzan Allah. Eh, shi za ka kalla kai mun afuwa.
وأمين وحيه.
Da kuma amintaccen wahayinka.
وأسهرنا به جفوننا لتتبع فضائله.
Kuma ka dubi yadda muka hana idan mu bacci ta wajen bibiyar ina bayanin da aka yi na fifikon manzan Allah yake. Eh, ce ka dubi wannan ya Allah.
وأعملنا فيه خوائرنا من إبراز خصائصه ووسائله.
Allah ka dubi yadda muka dinga zuciyarmu ta dinga aiki wajen fito da bayanin keɓance-keɓancen manzan Allah da kuma wato martabobinsa.
ويحمي أعراضنا عن ناره الموقدة بحمايتنا كريم إرده.
Allah ina roƙonka ka kiyaye mu daga wutan nan wacce kace ka kunna ta narul lahil buqada. To wannan wutar Allah kar ka samu a ciki. Me yasa? Saboda Ubangiji na kare mutuncin shugaba fa. Na yi hidima ga kare mutuncin annabi. To ka kalli wannan kar ka sa na auta. Kar ka samu auta gaba ɗaya.
ويجعلنا ممن لا يزاد إذا زيد المبدل عن حوضه.
Ya Ubangiji ina roƙonka ka sanya mu daga waɗanda za su zamanto tare da manzan Allah lokacin da za a dinga kore waɗansu a ce kun canja abin da manzan Allah ya yi.
ويجعله لنا ولمن تهمم باكتتابه واكتسابه سببا يصلنا بأسبابه.
Sannan Ubangiji in ji alƙali Iyad ya ce ina roƙonka ka sanya wannan littafi ya zama alkhairi gare mu, ya zama alkhairi ga duk wanda ya himmantu da rubuta wannan littafi, ko kuma tsururun wannan littafi shine mutum yadda ake ɗannan a zauna a karanta shi, da kuma wanda za su taso su zo su zauna don su ji, duk suna cikin iktisabihi ɗin nan. To Allah duk wanda isa hannu a cikin ike da ruwa da littafin a shafa, Allah ka sada shi da annabi.
Yace ka sa ta zamanto tsani da za ta sada mu da sababinsa.
وذخيرة نجدها يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Allah, hidiman nan da muka yi wa manzo Allah, ka ajiye mana ita ta zama ita ce ajiyar mu ranar da ka ce kowace rai za ta zo za ta tarar da abin da ta yi, wa wajadu ma amilu hadiran. To Allah ya ce ka faɗa haka? Eh, na faɗa. To abin da nake so idan mun zo filin kiyama, abin da nake so hidima annabi da muka yi za ka ɗauko ka sa a gaban mu. Duk sauran sallolin da muka yi ba ya ka ɗauko su ba, duk sauran ba sai ka yi mu dai hidiman mu da annabi ka ɗauko ta ka kawo mana ita. Kwarai.
نهوز بها رداه.
Wadda za mu tarar da dan manzan Allah a ciki.
وجزيل ثوابه.
Za mu tarar da gwaɓan ladansa.
ويخصنا بخصيصا زمرة نبينا وجماعته.
Ya Ubangiji, ka keɓance mu da zaɓaɓɓiyar al'umman nan ta annabi, zaɓaɓɓiyar jama'a shugaba wanda ya ce idan ya kammala abin da zai a filin alkiyama, to akwai fuqara'ul mu'minina, su ne na alƙali iyali ke faɗar su, su keɓantattu ne suna kewaye tare da manzan Allah, haka za a taho da su a tafi aljanna. Sai ya ce to Allah ka sa muna daga cikin wannan hissisa zumratihi din, wa jama'atihi, da jama'an manzan Allah.
ويحشرنا في الرئيل الأول.
Allah ka tara mu a cikin jama'an nan ta farko, ka sa a cikin jama'an annabi, ka sa mu ne na ƙarshe, mu a na farko za ka samu.
وأهل الباب الأيمن من أهل شفاعته.
Ka sa muna daga cikin 'yan ƙofar dama waɗanda zai ceta. 'Yan ƙofar dama su na musamman ne ai. Su masoyan manzan Allah ne na hakika. Kaga da annabi zai ceci kowa. Ya ce ma za a zo da wanda za a kai su wuta a zuba su. Manzan Allah ya ce zai kirawo mala'ikun, ce ina za a kai su, a ce wuta za a kai su, ya ce a kamar da su aljanna. To idan akwai su wa'annan, akwai wanda a kwaron wutan ma zai ta cewa su taso su fito. Duk zai cece su. Yan aljannan ma cetar su zai yi. In bai cece su ba, ba za su shiga aljanna ba. Saboda da ka je takaddaka, ga takaddan na zo da ita, ni dan aljanna ne, na karɓo takaddata da hannun dama. Zai ce to duba ka gani. A ina ka ce ka shiga aljanna, to duba ka gani. A buɗe take? Ce ya kulle take. To za ka iya buɗewa? Ba za ka iya ba? To samu gu ka tsaya. Ya ce samu gu ka tsaya. To billahi lazi wannan tsayuwar har annabawa sai sun yi ta. Sai sun yi ta. Za su jira ya gama abin da zai tukunna. A ce wai me ake so muke mu ji an ce gashi nan ya taho. Wasu ma suka ce ai wannan shine al-maqamul mahmud. To shine zai taho, in ya zo ya ce ati babul jannati, ƙofa aljanna zan zo, sai in buga ƙofar. Buga ƙofar nan duk halitta Allah bai ba kowa wannan mukamin ba sai shi. Yana cikin hasa'isu na annabi. Sai mala'ika ya ce waye, sai manzo Allah ya ce Muhammadu. Ce ni ne. Sai to bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka. Buɗe ƙofa. Ya shiga. To a nan an ce za a yi masa kirari da tun da Allah ya halitta ba a taɓa kirari a duniya kamar ran nan ba. Za a yi masa kirari, al'umma da annabawa da mala'iku da duk halittun Ubangiji za su dinga masa wani irin kirari wanda a yau dai ba wanda ya san wannan kirarin da za a yi masa. Sai Allah. Allah ƙara masa tsira da abu. Yasa kaji ana faɗa ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. To.
ونحمده تعالى على ما هدى إليه من جمعه وألهمه.
Ina godiya ga Ubangiji maɗaukakin sarki bisa abin da ya shirye ni na haɗa wannan littafi da ilhama da iman in ya ashafa, duk ba ni ba ne, Allah ne ya nufi ɗaukaka sunan annabinsa. Ka ji abin da ahalul layi suke cewa. Ja da'iman in kayi abu daga Allah ne, ba daga kai ba ne wallahi. Su kafirai ne suke cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, wannan nawa ne ba na kowa ba ne, da ilimi na aka bani shi, hanyar dabaru na ne na samu kuɗi. Kana faɗa haka ka shiga uku. Abinda zaka irin yaran sa alƙali iyal zaka faɗa. Ka ji a shafar cewa yake kai ka haɗa ta ya Allah, kai ilhama aka haɗa wannan ajaba.
وفتح البصيرة لدرك حقائق ما أودعناه وفهما.
Kuma sannan ina godiya gare ka ya Ubangiji ta hanyar da ka buɗe basirata na riski haƙiƙoƙin abin da na zuba a cikin ashafa, kuma ka ganar da ni yadda zan yi bayanin.
ونستعيذه جل اسمه من دعاء لا يسمع.
To duk gashi na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a. To ina neman tsaron Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar da in yi addu'a kuma addu'ar da ba a sauraron ta. Allah ka sa addu'ar da na yi duka an sa ta.
وعلم لا ينفع.
Da ilimi wanda baya amfani.
وهو الجواد الذي لا يخيب من أمله.
Wa amali la yurfa'u, da kuma aiki wanda ba a ɗaukaka shi.
نعم. ولا ينتص فهو الجواد الذي لا يخيب من أمله.
Ai Allah shine aljawad, wanda yake sarkin baiwa, wanda duk yayi burin baiwa ga Allah, Allah baya tabar da shi.
ولا ينتصر من خذله.
Wanda kuma Allah ya watsar da shi ba a samun wanda yake iya taimaka masa. Kwarai, duk wanda yi watsi da sha'anin shugaba, ina da wani mai taimako a duniya? Ba shi da wani mai taimako a duniya.
ولا يرد دعوة القاصدين.
Sannan kuma shine Ubangiji da baya juyar da addu'an nan ta masu kiran nan na masu nufinsa.
ولا يصلح عمل المفسدين.
Shine sarkin da baya gyara ayyukan mabarnata.
وهو حسبنا ونعم الوكيل.
Allah ya ishe mu, Allah kai ne madalla madogara Ubangiji.
وصلاته على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين.
To kaji da abin da ake rufe littafi ma ya ce kai salati, kai salati ga shugabanmu, kai salati ga annabinmu, kai salati ga shugaba Muhammadu.
خاتم النبيين.
Cikamakin annabawa.
وعلى آله وصحبه أجمعين.
A hada da alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
وسلم تسليما كثيرا.
Kai gaisuwa ga manzan Allah, kai salami gare shi mai yawa.
والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wai waye ya kai waye kamar ka Annabi Muhammad? Wa ya san asali yana ka, wa ya san matuƙar rabon ka tun da Allah ya yabe ka wanda ya
Na'am. Za a yi? Eh, bayan za a karanta.
Rabbana cika arzikinmu har ka kai mu zuwa ga samu saduwa abin biɗarmu. Sayyidul wara shugabanmu mai murna ba ta fariya ba. Rabbana da mala'ikunsa sun yabe shi ashe yabansa wajibi ne kar mu fasa. Mai lazim tar ambatansa ba zai ci wuta a lahira ba. Faifaye wal ambatona gun rasuli dare da rana ya fahimtar hankalina ya fi so in je Madina ko da dai sawunmu bai cira ba.
To ya kai haka ma. Wallahi alhamdulillah, na saka alkhairi. Masha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah. An hattama karatun Ashifa yau. To kada in manta ban yi jawabi ba, ba za a dawo karatu ba sai sati 2 masu zuwa. Insha Allah, wanda kamar yadda aka sani cewa idan Allah ta'ala ya kai mu, yawa. Akwai saidi a ba hankali.
Sunan shehi kasida da waƙe Ashifa da kuma ziyarar.
Ba a hankali da Allah, ba a hankali, a ba a hankali.
Akwai aminin shehi ne, yawa, Allah akbar. Akwai yawa, akwai shi akram kallah, yawa, ai aminin shehi ne. A buɗa, yawa, a buɗa wasira ba shi nan gurin.
A da kusa da halifa ba. Aminin shehi ne.
Bangon da a bashi Bangon zai fi masa.
Allah. Yawwa, yawwa, to nan ne muhallinsa. Yau, Allah akbar. Sarki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan wanda aka shigo Shehu Malam Ishaqa kenan, kuma yana daga cikin manya-manyan aminan Shehu Ali Harazimi. Allah kuma ya sharrafa mu da zuwansa wannan guri. Alhamdulillah, ga halifa an ba shi guri ya zauna. Allah ya saka da alkhairi. To Malam Hibbi, karanta kasidar nan, sai kuma halifa kuma sai a abin.
أرحم بختمة شفاء العشرين من الوفاء بعهد شيخ من صفا بدا المصطفى. أهلا بكل أحبتي من النواهي أمتي، فنشكره ذا العزة إليه خير سعادتي. خدمة الله الأكرم خير جنان ومغانم، نالها لم ينتمي ربي شيخ غرامي. أسس درس الشفاء ردا مساعدا وفائدا، علومه لا قربى ولا من نجم أبا. مي أشفا أيدك من بالشفاء قد خصك، إن قيل من أنبأك قلنا الأبي. الختمة العاشرة مدتها 3 أعوام و9 شهورها و9 أيام مباركة، درس حركة مقبولة مشاركة لكل سبك مدركة.
Dinga zuba a ciki.
زملائي هنأتكم الهاردون وغيركم في الشبكات وتيلكم خير
A bar shi haka.
نعم الخليفة لتلي جانب ذي العزم العلي في الائتناء لم يزل بأحد شيخ الأفضل. رضوان مع تسليم شيخنا مدى الدوام، ثم سلام لا يرم على النبي خير العليم وآله وصحبه زوجه وهدره وكل آل ولده ومنشد به. ربي بختمة الشفاء من حرر فليكفى وكل شهور صرفا. بختمة الشفاء إلى أن القتلى على دين أضللا عقائدا وبدلا. بختمة الشفاء يا ذا الإكرام وكبريا، فنجنا شر السياسات في نيجيريا. ربي وجاد القاضي أن يحصبي إياسي عن اتجاه والترد ما برهامة الخير. مع السلام الأسنى بسر أسمى الحسنى على النبي ولنا قد نختم بالحسنى وآله النوريين وصحبه المبرورين لا نكفي المغرورين ننقلب مسرورين.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, kafin addu'a ya zama wajibi mu yi kalmomin godiya ga 'yan uwa duka. Ko da dai khalifa dai jawabin godiya, amma akwai baki waɗanda suka sharrafa wannan makaranta mai albarka. Shi game yadda aka gani yanzu, Shehu Malam Ishaqa aminin Shehu Alharazimi ne. In ka haɗu da shi za ka ji wasu zantukan ma da baka ma taɓa jin wannan labarin ba na alaƙar su da Shehu Alharazimi. Ga shi Allah kawo mana shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga babban hadimi Alhaji Haruna, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan daga sassa daban-daban muna da mutane da suka zazzo wannan sun fi ƙarfin a iya lasafta su. Da Sharif Ibrahim Katsina, Sharif Ibrahim Ahmad Katsina, shi ma Allah ya kawo mana shi kamar yadda aka gani kwanakin baya ya zo mana wannan ziyara, kuma yau khatama Allah ya sake kawo mana shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Jihar Lagos muna tare da su Malam Kutari da su sarkin samarin Lagos Duka Allah ya kawo wannan su, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan nahiyoyi daban-daban daban, gaskiya garuruwan da suka zo wannan gurin Allah ba su yargu ba. Mutanen da suka taho ta'azimin li rasulillahi ba su yargu ba. Duk da cewa saukan nan kaga satin jiya muka gane ma za a yi saukar, aka faɗa wa 'yan uwa kuma kowa himma gashi nan kowa ya zo. Allah ya saka da alkhairi. Babban abin da muke roƙo, Allah ya saka wa alƙali da ya shafa da alkhairi. Sannan kuma muna godiya ga shi Sayyidi Malam Musa, wanda wakili ne na Professor Malam Umar Sani Fage, ɗansa, kuma muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. Ga kuma shi Sharif Salim, wanda jikan Sidi Muhammad ne, su ne iyayenmu waɗanda suka gaje mu muka gaje su, wato shi 'ya'yan wato shi Sidi Muhammad, Allah jaddada masa rahama. Akwai wakilcin gidan waziri, shi Shehu Nasir Muhammad Nasir da 'ya'yansa wanda su 'yan makarantar ne ma gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama. Maulana Mushu Ala Razin, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina son kuma da wannan dama in ƙara miƙa godiya ga shi halifan namu, wanda Allah ya ɗora masa nauyin jagorancin wannan halara. Allah ya saka masa da alkhairi. Irin abubuwan da yake yi da irin ƙoƙarin da yake yi, wallahi tallahi sai dai tsakaninmu da shi sai addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙarfafa masa gwiwarsa, Allah ya ƙara masa luɗufi, Allah ya ƙara masa alkhairi da jahi Rasulillahi. Sannan duka ahalin makarantar nan tamu idan nesa, jiya wuni guda duk minti ɗaya sai an bugu waya daga sasanni daban-daban daban-daban saboda kai murna za a yi wannan karatu na Shafa. To babu abin da za mu ce da kowa sai godiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wannan guri Shehu radiyallahu anhu ya tafi ya bashi ne a hannun Allah, ya tafi ya bashi a hannun manzan Allah. Haka ya gaya mana, ya ce nan zawiya ta bambanta a hannun kowa ba, waje ne da muke hidimar addini, kuma ku ta yi, ku ta yi, ku dai kakku ratse hanyar da muka dora ba. Haka ya gaya mana. Ana karatu a nan wata ran ya faɗa ya ce to nan gurin wajen addini ne, kuma abin da muke so addinin za a ci gaba da yi wa hidima, idan kuma kun wuce wasu na bayan ku su masu zo. Ya ce haka littattafansa ga abin da ya ce na Allah ne, ga su nan halifa yanzu ba irin hidimar da bai ba wajen yadda za a gyara ita kanta labirari ɗin, ita maktabar, ba ƙaramin hidimomi kullum a cikin wannan abin ake. To Allah ya saka masa da alkhairi. Yan unguwan nan tamu mu ne musu addu'a. Shehi ya gaya mana ya ce yan unguwan nan mu dinga yi musu addu'a, na gabas da na yamma da na kudu da na arewa. Allah ya saka musu da alkhairi. Suna ba mu gudunmawa kwarai-kwarai wajen gudanar da lamarin addini a wannan guri. Allah ya mai da su gida lafiya. Bakinmu da suka zo bakin shugaba ne. Allah yadda suka zo lafiya, Allah ka mai da su gida lafiya. Waɗanda suka yi hidima, suka yi hidima, suka yi hidima, ba za a iya lissafa hidimar su ba ma. To Allah ya saka musu alkhairi. Kuma muna da marasa lafiya da yawa a nan unguwar, muna da marasa lafiya irin su mai unguwar Galadanci, ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Muna da kuma magabatanmu duk da suka koma ga Allah. Wannan zama halifa zai yi addu'a, Allah ya kai rahama kabarinsu, mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa. Halin da ƙasanmu take ciki, musamman garinmu Kano, za a yi addu'a ta musamman. Abubuwan da yake dun faro garin nan Allah ya ɗauke mana shi, Allah ya kawo mana liɗifi. Allah duk waɗanda suke nufin so su hautsina hankalinmu, Allah kai mana maganinsu. Allah mun yi tawassuli da shugaba, mun yi tawassuli da wannan littafi na Ashafa, Allah kai mana maganin waɗannan bala'i, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da duka ƴan uwanmu kuma gabaki ɗaya, an gaya min cewa yanzu malam mama shi ma ya zo, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka duka malamanmu ne kuma aminanmu ne da muke tare kan lamarin addini, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk dai wanda izo Allah ya san shi, kawo shi ma muna tawassuli wanda duk hidimta wa manzo Allah, Zai ga karamcin da Allah zai masa. Saboda haka addu'a ba tare da bata lokaci ba, kuma a sallama wa jama'a kowa, kuma bayan sati 2 ake dawowa kuma fasali farko a cikin wannan littafi mai albarka. Allah ya saka wa Shehu Al-Harazimi alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai mai sunan shehi ya yi mana wata kasida ta littafin Ashifa a bara, ya gabatar da ita. To waɗansu sun mallake ta, wasu ba su mallaka. Ita wannan kasida za a fansar da ita 200. Bayani ne da kasida ce mana akan hatamar Ashifa ɗin, wanda yake buƙata kuma za a faɗi waɗanda inda za a same ta. Arsalata da kuma littafi da aka gabatar na rayuwar Shehu Al-Harazimi, shi ma waɗanda baki da suka zo wanda suke buƙata su masu tambaya wajen su muhibbi, za a faɗi inda za a same shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan kasida ita ce wadda ran saukar azumi aka yi ta saboda karanta littafin Ashifa na ba da kasidar. Za mu karanta kasidar ko 10 daga lokaci.